Assalamu alaikum warahmatullahi, barkanmu da warhaka, da fatan muna lafiya. Da yawa daga cikin mutane da ke nan gida baki ɗaya, na san mun yi joining ne saboda kusan samun interest na abubuwan da nake posting maybe a TikTok, wasu a Facebook, sorry, wasu a YouTube. So alhamdulillah, na ji daɗin yadda kuke bibiya ta, na ji daɗin kuma yadda kuke bibiyar al'amuran da kuke. Amma in zan iya ba mu shawara kai tsaye, zan iya ba mu shawarar cewa wasu daga cikinmu da yawan mu sun jahilci me ake nufi da cyber security analyst ko kuma cyber security expert. You see, cyber security expert ko ce cyber securities su ne mutanen da ke da haƙƙi da kula da tsaro na yanar gizo. A duk lokacin da aka ce mutum cyber security analyst ne ko expert ne, yana ɗaya daga cikin mutane ko in ce 'yan sanda da suke ba da kula da kuma tsaro na shi kansa yanar gizo. So yawanci tambayoyin da duka wasu mu da yawa suke yi na cewar ya ake hacking Facebook, ya ake hacking Twitter, ya ake hacking Instagram, baya ɗaya daga cikin scope ɗin cyber security expert, ba kuma ya ɗaya daga cikin good practice na koyarwa. Ko babu makarantar da zaka ce in kana son wai dan kana son ka koyi yadda ake hacking Facebook ne kake so ka karanta cyber security, ko dan kana so ka ga yadda ake hacking ɗaya daga cikin social media kake so ka koyi cyber security, ba za ka iya ba. So shawara shine, idan abin da yake burge ka shine hacking ɗin account ɗin wasu, so kar ka shiga cyber security, saboda cyber security is not about that. Kuma in ka shiga, you'll be disappointed. Za a tara ka da calculations, za a tara ka da abubuwa da dama, za a tara ka da logics, za a tara ka da laws da yawa, wanda a ƙarshe you can give up. Za ka zo kuma baka iya ba, kuma ba za ka taɓa koya maka har ka gama shi. Ko how many years za ka yi kana koyan cyber security, ba za a koya maka yadda ake hacking Facebook ko wani amma makamancin su ba. And at the end of the day, babu kamfanin ma da zai ɗauke ka. Kowa na san zaka so ka ɓata shekaru kana koyan abu saboda a kamfani su employing ɗinka ko ka samu aiki da wani kamfani. So to be sincere, babu kamfanin da zai ɗauke ka kana koyar da mutane yadda ake hacking Facebook ko yadda ake hacking Twitter. Misali, ina consulting a sauran kamfanin da dama da ke nan gida Najeriya, wasu kuma a ƙasashen waje, wasu kuma ina da team da muke tattaunawa da su. Kamar yadda kuka sani, ko kamar yadda wasu ku da yawa suka sani, wanda suka gani da hoton wasu daga cikin Turawa da muke wani project da su sun gani. So babu kamfanin da zai ɗauke kana da bad reputation na koyar da mutane ta yadda ake cutar da wasu. Babu kamfanin da zai ɗauke ku nan. So idan kana so kai key in into cyber security, kana so ka koyi yadda ake bada tsaro, ka koyi yadda threats, yadda ake attacking na abubuwa da yawa, yadda attacks ɗin yake zuwa daga ina, ka koyi assessment na irin wannan attacks ɗin, ka koyi gane nan shine ransomware, nan shine. Wato yawancin mu duka mun ɗauka yadda ake amfani da Kali, yadda ake amfani da Termux, a danna kaza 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 kaza, wani abu ya fito farar, shi kenan ya wuce. Mun ɗauka wannan shine primary abin da ake nufi da hacking. Mostly wannan ba hacking bane, ko babu kamfanin da zai consider ɗinka in kana koyar da wannan. So wannan ya kamata mu saka shi at the back of our mind. Da Allah mu daina tambayar yadda ake hacking Facebook, yadda ake waye, kuma mu cire zuciyarmu daga wannan wajen. Abin da zamu yi, mu dukufa wajen neman ilimin cyber security instead ilimin yadda ake hacking Facebook, yadda ake hacking kaza. Shawara ce. Ina taya ku fatan alkhairi a koda yaushe.